الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تؤسر. نعم.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
الذي كنتم به تدعون. Duk waɗannan ayoyi suna yin bayani Allah subhanahu wata'ala shi ne yake arzuta kowa da kowa, shi ke taimakawa kowa da kowa a rayuwarsa, da musulmin da kafiran gabaki ɗaya, kuma shi ne ke da iko akan komai. Ba wani mai taimako sai shi, ba wani mai arzutawa sai shi, ba wani mai halitta sai shi. Da kuma yadda tashin alƙiyama abu ne gaibi, in ban da shi babu wanda ya san a yaushe za a yi. Wato amsar da ya bewa kafirai kenan a cikin waɗannan ayoyi. Amman haza allazi huwa jundun lakum, wane ne kuma jundin, wato runduna mai taimakon ku? Bayan da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana irin ƙudurarsa cewa sammai da ƙasai duk nasa ne, kuma shine ya hore wa halittunsu, ya hore ƙasa ga waɗanda suke 'yan ƙasa ne, ya hore sama ga waɗanda suke 'yan sama ne kamar tsuntsaye, su ma su wata yadda suke so. To kuma sai ke taimaka. To kuma shi kenan, idan duk wannan ba ku gane Allah yana da iko, ya cancanta a bauta masa ba, abin da ya faɗa gaskiya ne, manzannin da ya aiko gaskiya ne, littattafan da ya saukar gaskiya ne ba. To ga wani kuma misali tambaya A gare ku cewa wa yake taimakon ku idan kun shiga cikin wani hali, wanda ke taimakon ku min dunin rahama, ba Allah ba. Ku faɗi wani wanda yake taimakon ku wanda in ba Allah ba ne. Saboda kafirai ma Allah ne yake taimakon su. Kul man yakala'ukum bil-laili wan nahar, wa yake kare ku dare da rana, ku kafirai ɗin da kuke kin bauta masa. Saboda ka Allah ta'ala shi ne ke kare kowa da kowa. In kafiruna illa fi gurur, kafirai ba su kasance komai ba illa a cikin komai ba sai cikin ruɗi. Shaidanu suna ruɗarsu, suna nuna musu su ne mataimakansu, suna ganin mutane da kuɗinsu ko da mulkinsu shine kaɗai zai taimake su, amma ba Allah ne yake taimakonsu ba. Duk wannan shaiɗan ne yake ruɗarsu suke ganin haka. Amman hazal lazi yarzuqukum, ko kuma wane ne wannan wanda yarzuqukum yake arzuta ku, ma'ana yake ba ku duk abin da kuke amfani da shi na ci da sha da sauran kayan masarufi. Wane ne? Waye wannan? Ku gaya mana shi. In amsaka rizqa, yayin da Allah ta'ala ya riƙe shi nasa arziki. Yanzu da Allah ta'ala zai riƙe ruwa ya daina sauka, ruwan da yake ƙasa shi ma ya yi ƙasa na koguna duk su kakkafe, babu yadda za a yi a samu abin da za a yi bayi ko abin da za a yi ban ruwa da shi. Da abubuwan da ake sarrafawa na ma'adinai ake samun abinci, ake samun abubuwan buƙata. To idan Allah ta'ala duk ya riƙe duk abin da ke ƙasan nan nasa ne, abin da yake sama nasa ne, ya halicce shi ne don ku. To idan ya riƙe fa, ya hana a yi amfani da komai, to wa zai kawo, wa zai arzuta muku? Yanzu idan ya daina yin ruwa, wa zai muku ruwa? Idan ya ce ƙasa ta daina tsirowa da komai, to wa zai tsiro muku da amfani da za ku yi amfani da shi? Idan shi rana shi ken zai riƙe ranarsa, wa zai zo muku da ranar za ku ga wannan hasken, ku yi amfani da abubuwan da rana take na busar da abubuwa da kuma sanya rayuwa ta tafi, don saboda akwai abubuwan da ya kasance da ƙarfin rana suke rayuwa. Wa zai muku? In ya riƙe wa'annan, ya riƙe wata, ya riƙe duk abubuwan nan. Bal lajju fi utuwin wa nufur. Ba haka ba ne, lajju suna ci gaba ne a cikin girman kai, a cikin tsaurin kai, a cikin jayayya, a cikin timbe wa nufur, da gudu da ƙi na saƙon Allah da ayoyin Allah da furici da Allah subhanahu wata'ala shi ne mahaliccin kowa da kowa, kuma shi ya cancanci a bauta masa, ba wani Allah ba. Ba gumakanku ne suke yin waɗannan ba. Sannan wata kuma tambayar da Allah subhanahu wata'ala ya musu don saboda su ƙara ganewa dai, su gane kuransu, watakila ta kan wannan sa gane shi ne fi cancanta da abauta masa. Amma man yamshi mukibban, wanda yake tafiya Wato rubda ciki, fuskarsa ƙasa, baya ganin dama, baya ganin hagun, baya ganin gaba, baya ganin baya, fuskarsa tana ƙasa. Yana tafiya ala wajhihi, kan fuskarsa. Ahada, shi yafi shiriya. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ko kuma wanda ya kasance sawiyan, shi kansa a halittarsa ma wato haka yake a tsaye daram, mai kyan ƙira, mai kyan diri. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, wanda ya halicce ka, ya daidaita ka, ya kuma ƙara baka wani diri. Duk a halittar Allah babu kamar ɗan adam a kyan halitta. Kuma sannan yana tafiya akan tafarki, tafarkin da babu tudu, babu gangare, babu kwana, a miƙe. Wane ne ya fi zama a kan tafarki madaidaici? Wanda ya kasance kan da fuska ike tafiya da ciki, baya ganin inda ya dosa a cin kwazazzabo, sai inda ya yi, bai san inda ya yi ɗin ba, shi ya fi shirya. Babu shakka amsar wanda ya kasance ala siratal mustaqim shi ne ya fi zama akan shirya. Wanda wannan shi ne as-siratal mustaqim. Wannan yana kan as-sirat al-mustaqim saboda shi mustaqimi ne. Wannan kuma yana kan tafarki wanda ya kasance karkacacce, tunda shi ma ɗin karkacacce ne, ɓatacce. Wato na farkon shi ne kafiri, misalin kafiri, na biyun kuma misalin mumini kenan. Shi sa Allah ta'ala yake nema ka zama mustaqimi, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, summa istaqamu, suka daidaita. To duk inda ka ji istiqama, istiqama a cikin Qur'ani, to da wannan ake. Za mu zo mu yi magana ta musamman akan wannan. To idan duk ba su yadda da wannan bayani da wannan tamsiliya da Allah ta'ala ya yi musu ba, ista'ara tamsiliya, ba su gane sun musulunta ba, to har yanzu ga wani bayani na ni'imomi da Allah ta'ala kuma ya yi wa kowa da kowa, da kafirin da musulmin da har ma dabbobi, wasu ya yi musu irin waɗannan ni'imomi. Ƙul, ka ce da su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, huwa allazi ansha'akum, Allah ta'ala shine wanda ya fare ku ba ku. Akwai sanda ba kowa ya zo ya yi ku. Da ya fare ku ɗin ya halicce ku irin wannan halitta wacce take miƙaƙƙiya ta ɗan adam, kuma waje alakum sam'a wal absara, ya sanya ala wata na'ura ta ji da gani a jikinku, wal afa'ida, da kuma zuciya inda za ku riƙa yin tunani, inda za ku riƙa sarrafa abubuwa kafin ku yi su, yaya za ku yi su, da kuma har yanzu Irin yadda ita zuciya take da muhimmanci, wanda ita ce inji a jikin jiki. In babu zuciya shi kenan ba ɗan adam, tunda duk a cikin gaɓoɓin ɗan adam gabaki ɗaya alƙalb, al'afa'ida sun duk abu ne ɗaya. Idan ya kasance ta zama lafiyayya, dukkan jiki ya zama lafiyayya. In ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Ita ce zuciya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan zuciya ta daina yin aiki minti 4, tun daga halittarka, tun kana ciki zuciyarka take aiki, tun kana ciki ake aunawa a yanzu a zamanance aga cewa zuciyar jaririn tana aiki ko ba ta aiki, tana tafiya normal ko ba ta bugawa normal, har a haife ka. Ya tsawon rayuwarka kana bacci ko idonka biyu, zuciyarka aiki take, saboda ita ce take harba jini yake zuwa dukkanin sasannin jiki. Idan ta tsaya minti 4 ka mutu. Ba a taɓa samun wanda zuciyarsa ta tsaya minti 4 ba ta aiki ba kuma ya rayu a duniya. Sai dai kasance ko a halin tana wani rashin lafiya ne, gashi ba ta buga amma kuma ba ta mutu ba. Shi yasa ake cewa wanda ke karanta la ilaha ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta kullun 100 zuciyarsa ba za ta mutu ba. Irin su za ga cewa an tono gawa ta yi shekara aru-aru, amma tana kamar yadda take gashi an tono mutum, an tono gawar, jikinsa lafiya ƙalau, da gashi da komai da jini. Wani lokacin jinin ma za a saro, in an ga jini sosai a gane akwai mutum a cikin kabarin. To duk irin wannan masu irin wannan wurdan ne, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Haka wanda ya raya daren idi ƙarama ko idi babba, wanda ya raya daren juma'a, shi ma zuciyarsa ba ta mutu ba lokacin da zukata suke mutuwa. Imam al-Jazuli wanda ya wallafi Dala'il Khairat, a 'yan shekarun nan an tono shi saboda titi ya biyo ta kan kabarinsa, za a canza gurin. Aka zame da ransa ranar da ya mutu ma an mar gyaran fuska da gyaran fuskarsa. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ci gaba da ƙirƙirowa da samarwa abubuwan da za su ƙara ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ci gaba da ƙirƙirowa da samowa abubuwan da za su ƙara girman Annabi sallallahu alaihi wasallama a idan duniya, a idan kowa da kowa, da musulmin da kafin. A ƙanƙame Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙanƙame salatinsa. Idan kana salati da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana koyi ne da Allah subhanahu wata'ala, kana koyi ne da mala'ikunsa waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Kana imtisali ne da umarninsa, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kana kuma tahaddusan bi ni'matillahi, kana gaya wa duniya kai mumini ne, saboda Allah ta'ala ya ce ba wanda zai yi wa Annabi salati sai mumini. Sannan kuma kana ba da ɗan wani abu kaso Wanda za ka iya saukewa daga hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallama a kanka, yana da haƙuƙuwa da yawa. Yawaita salati gare shi shine kaɗai zai taimaka wajen sauke wani ba'ari daga cikin irin haƙuƙuwan da yake kanka na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da za ka yi ta salati iya yawan numfashinka, baka biya shi haƙƙin da yake kanka ba, sai dai kawai ka kamanta. Kuma sannan ga irin kuma abin da Allah ta'ala zai maka in kai masa salati ɗaya, Allah ima 10. In kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, Allah ya ma 100. In kai masa 100, Allah ya ma 1000. In kai salati 1000, Allah subhanahu wata'ala ya kankare zunubanka guda, wato zunubai fa wanda za su iya halakar da kai gobe. Sannan ya kasance ya biya bukatunka guda 70 irin na lahira, ya biya ma 30 irin na duniya. Wani lafazin ma yana cewa za ka shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan hanyoyi na zuwa aljanna a toshe suke sai hanyoyin mai yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ganewa waɗannan mutanensa ne a ranar gobe kiyama, yana wannan kan alkausara yana shayarwa, sai ta yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane gaba ɗaya sun kuskure tafarkin zuwa aljanna, illa man yakasur salata alayya, in ji Annabi, sai wanda yake yawaita salati gare ni. Saboda haka in aka yi sa'a ka riƙe Alƙur'ani wanda shi a hannun Allah yake, kamar igiya ce, ɗeshinta ɗaya yana hannunka, ɗaya yana hannun Allah. In ka riƙe salatin Annabi, nan kuma ka riƙe Annabin, saboda ka riƙe duniya da lahira gaba ɗaya. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu so masu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya yawaita salati gare shi, idan tukufa hammuka wa tughfaru zambuka, wa yughfaru zambuka. Duk wanda ya yawaita salati gare shi, ya ce ma ya ba da salatin gaba ɗaya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuwa dukkan abin da yake damunka Allah ta'ala zai isar maka da shi, sannan kuma zai biya maka dukkan bukatunka, sannan kuma zai kankare maka dukkan zunubanka. Saboda Allah subhanahu wata'ala shine yayi wannan ni'ima, ni'imar kunne ji, ni'imar gani, kuma ga zuciya, kuma ya kasance duk shi ne dai ya halicce su, saboda kamar yadda muka yi bayani, ƙalilan ma ta shukuru, amma ƙalilan sai ‘yan kaɗan ne ma ƙwarai ta shukuruna waɗanda kuke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. A koda shi ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan su ne na Allah. Abinda wannan aya take yi kenan, miwa shi ma mu zo mu yi dogon bayani a kai. Wallazi zara'akum fil ard, shine wanda kuma zara'akum ya wawwatsa ku, ya shishuka ku. Zaga akwai abin da ke watsi. Mutanen Kebbi su sana'a su shinkafa. To Allah ya sa mun zauna da su, wannan sana'a ta shinkafa ta kai su Gashuwa.
Gashuwa kuma dama gari ne na ruwa, saboda haka ba su da wata sana'a dama sai shinkafa. Saboda haka muhimman abubuwa waɗanda suka kasance na tattalin arziki a Gashuwa, a kan gaba shinkafa. Duk gabar nan babu inda ake samar da shinkafa kamar Gashuwa. Na biyu abin tattalin arziki shine kanwa. Yadda ake dalar gyaɗa a nan a Kano, to haka ake dala ta kanwa. Saboda akwai 'yan kanwa a Gashuwa. Saboda haka yadda ake kullum lodi ake, ko lodin kanwa ko lodin shinkafa, tun da Gashuwa take. Da kuma uku, abin da shafi kifi, banda. Saboda gari na ruwa, to kuma sannan tun daga mutanen Kebbi ta kawo kama kifi, ana yin banda, wato a kame shi kuma sannan a riƙa ɗaɗɗaurewa a cikin tabarmi tabarmi, ɗauri ɗauri ɗauri, gwargwadon irin yadda aka saba, awo awo awo. Shi ma wannan lodin su ake kwana ake wuni kullum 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 kullum. Daga wannan su ne manya-manyan abubuwa na tattalin arziki wanda babu su a waɗansu garuruwan idan kai gabar da na a Najeriya, gabar ɗin wato arewa. To a nan ne muka samu wannan istilahi na watsi. Sukan ce watsi. Ita shinkafa ba kamar gero da za a sara da sungumi ko masara ko dawa a shuka ba, ko rama ko wani abu. A'a, ita watsawa ake, ɗiba ake a watsa. Idan aka yi kaftu kawai sai a wawwatsa a watsa. To shine wannan ma'anar zara ɗin. Allah ta'ala shine wanda ya wawwatsa ku, ya watsa ko ina a cikin ƙasa ga kuna. Ya halatta muku ƙasar ku wataya yadda kuka ga dama, ku ci abin da kuke so, sannan ku nemi arziki. Kuma ya hore sama ga tsuntsaye, ga waɗanda kuma za su yi amfani da saman. Gashi Allah ya hore ana amfani da sama, jiragen sama suna amfani da sararin sama, jiragen kaya, jiragen yaƙi, makamai duk ana harbawa sama. Yanzu jiyan nan China waɗanda ta tura babbar tasharta, sansaninta na sararin samaniya, a jiya ne suka cika wato 16 ga wata na Afrilu 2022, suka cika wata 6 a sama, a tasha fa sararin sama. Ka dokan da su suka yi amfani da abin da Allah yake gaya mana mu musulmi. Sun je sun kama gida a sararin samaniya, har 'yan adam guda uku, biyu maza ɗaya mace, sun zauna sun yi wata 6. A jiya suka sako. Ba a samu kuskure wajen sakkowar ba, ko abun da suka sakko ɗin, ko can da suka zauna, ko wani wata matsala ta same shi. Duk sun yi amfani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, wanda mu musulmi mu ne nasa akan ya kasance mun yi amfani da su. Mun riga su, amma sun riga mu. Yanzu muna so mu samu fegi akan watan nan wanda Allah yake ta gaya mana, muke kama ka karanta wal qamar qaddarna. To sai dai mu saya, kamar kanda za ka sai fegi a nan a ƙasa a duniya, to kuma in ka je saman ma sai dai ka saya. To wa zai kai ka ma sama? Me su dawo suna kai mutane ɗin irin yadda kuma suna karɓar kuɗi. Amma da mu fiye da biliyan 1.700, ka duba ga yadda muke a duniya, ba wanda ya iya yin Abin da ya kai tsinke ko tsintsiya wacce za ce wannan tsintsiya mutum ne don a riƙa shara, musulmi ne. Babu. Ya kamata mu komo kan hanya, mu nutsu. Al'afa'ida, Allah ta'ala ya ba mu zuciya, ya ba mu kunne, ya ba mu ido, da mu da su kunnuwan iri ɗaya ya ba mu, da mu da su idan dinan ganin iri ɗaya ya ba mu, da mu da su zuciya da ƙwaƙwalwa da hankalin iri ɗaya ne ya ba mu. Su mutane ne, mu mutane ne. Don menene zai kasance mun ɗare su da Allah, mun ɗare su da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa, mun ɗare su da Alƙur'ani? Don mene zai kasance mu zama cewa mu zama bayinsu? Ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su yarda da sakamakon da za a yi ba. To amma gashi dole mutuwar zuciyarmu da rashin hangen nesanmu da lalarmu da kasalarmu ta saka kafirai sun zama su ne a gaba gare mu, mun zama a baya, mu mun zama kasuwa ne, kowane juji suka kawo dole haka za mu karɓa. Abincinsu shi muke ci yanzu, mun daina cin namu, sai wanda aka sarrafa, aka sayo a kanti, aka sayo a cikin gwangwani, aka sayo irin nasu. Maganinmu mun daina amfani da shi sai nasu. Tufanmu mun daina amfani da irin namu wanda mu muke sakawa sai nasu. Irin abubuwan da muke nomawa namu mu yi amfani da shi, kayan marmarin nan, mangwaro ne, goba ce, abarba ce, ayaba ce, yanzu sun canza mata jinsi sai irin tasu wacce ta fi waccan tamun girma, ɗanɗananta ba irin na waccan tamun ba ne, yanzu sai tasu. Duk ciki banda guba na kayan kashe ƙwari da abin da zai ƙara mata girma ya canza mata kamanni, duk sun canza. In kana cin ayaba, ayaba kake ci ba, sai dai in ya kasance ayaba sai kai ka shuka ta ko ka dasa ta ya kasance ka abin nan. Amma wacce za ka gani a kasuwa ka saya ba ka sani ba ko akwai feshi da aka yi mata, ko akwai wani sinadari da aka yi mata. Husbandry, adultery, duk a cancanza su, a canza jinsinsu, an canza jinsi. Saboda haka amfanin da Allah ta'ala ya nufa ga wannan itaciyar ba zai maka ba, don ko ba ita ce ba. A sura ce kake ganin kamar iri ɗaya, amma ba ita ce ba. An sa mun sare duk bishiyoyinmu gabaki ɗaya waɗanda muke amfani da su wajen cin abinci da magunguna da shan inuwarsu. An kawo mana na turawa, wai muna ganin ai sun fi inuwa. An kawo mana nim, za ka ci nim ne to? To, kai da ke cin dinkin? To, saboda duk wannan sakacinmu ne. Ibada ɗaya ce daga cikin waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance Allah ta'ala ya nemi musulmi su yi, waɗanda ba musulma su ma suna yin ibadarsu, waɗanda suke mana waɗannan, me yasa su suna ibadarsu kuma suna ci gaba da raya waɗannan abubuwa na duniya, amma kai mu mun tsaya sai ibadar kawai. Kuma ibadar kuma ba wai mu ƙoƙari wani ya zo ya ba, a wai sai mu ya mu. In wa'azi ne wai sai mu za yi wa kanmu wa'azi kawai. To, saboda duk wannan magana da za mu zo insha Allah mu faɗaɗa ta. Amma ku musulmi ba kwa gode wa Allah, sai ‘yan kaɗan suke gode wa. Yanzu ‘yan kaɗan ɗin ma babu ai.
In dai cikin godiyar Allah shine ka yi amfani da abin da Allah ya sanar da kai, abin da ya ce ka yi. Da akwai waɗanda suke gode wa Allah ɗin a cikinmu da waɗannan abubuwa waɗanda muke amfani da su na more rayuwar yanzu, da musulmi sun yi waɗansu. In an ce Amurka tana yi, to yanzu ga China. Yadda Amurka ta hau sama kan taurari, idan in kana yawo a cikin intanet, in ka shiga wajen wata wannan wanda muke da shi, za ka samu cewa ga inda Amurka ta kama ya zama nata, ga tutocinta a gurin suna kaɗawa kamar yadda za ka zama ya zama ka kafa tuta a ƙasa ana in ka ci wani guri da yaƙi. Su ma China a saman a wajen watan su ma sun hau sun kama nasu, sun ce mu kuma nan namu ne. Sun hau kan tauraro Marik, ina katon tauraron nan Marik wanda muke karanta, wannan aljawarar kunnas ɗin nan wanda muke karantawa. Akwai kamar, akwai shams, akwai irin su utari, akwai mushtari, akwai Marik, ko akwai Zuhal, ƙato ne wani. Duk wannan duniyoyi ne fa. Wasu daga cikinsu fa akwai wata irin wannan ya kai 8. Sun ninninka duniyar mu sun shanye. Amma tuni su Turawa, China, yan gajijeru, kafi su tsoho, masu ƙananan ido, amma wai har su sun je har nan gurin sun zo sun kama fili duniya, wata sabuwar duniya a can bayan wannan. Ko da wannan wani abu zai faru sa koma can. Duk fa abin da suke za su iya ɗiban komai yanzu a ce sun koma can, sun yi. Za su iya yin komai da komai, sun tanadi komai da komai. Abin da kawai suke bincike, ina ne ɗan adam zai iya rayuwa, ina ne ba zai rayu ba a ƙasar, yanzu shi suke ta bincike. So daga wannan rashin godiya ce tamu, amma su da ba a nemi su godan ba, gashi suna yin amfani da abin da Allah ta'ala yake so mi. Waya ƙunna mata hazal wa'adi in kuntum sadiqin. Kun ce da mu in ba mu imani ba za a aiko da ƙasa da duwar watsi ta jajjefe mu kamar yadda aka yi wa kafiran da, ko tsawa, ko kuma ya zama ƙasa ta haɗiye mu kamar yadda ta haɗiye ƙaruna. Kun ce haka, to a yaushe ne? Kun ce kuma in ba mu imani ba a ranar tashin alƙiyama za a yi mana azaba. Yaushe za a yi tashin kiyama? Shine mata hazal wa'ad in kuntum sadiqin. In ku muminai da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya kuke a cikin wannan magana, ku gaya mana yaushe za a yi. Allah ta'ala ya ce qul innamal ilmu inda, ka ce da su ya Rasulullah, al ilmu, sanin yaushe za a yi tashin kiyama ko sanin yaushe za a yi azaba a duniya, wannan Allah shi ya barwa kansa sani. Wa inna ma ana nazirun mubin, ni ban kasance kuma illa kawai nazirun mubin. Nazirun ne mai gargaɗi, mubinin ko mai bayyana gargaɗin dalla dalla a fahimta, kuma na bayyana dalla dalla kun fahimta. Ni na gama aiki na, ya rage naku ko ku imani ko ba ku imani ba, oho, wannan kuma tsakaninku ne da wanda ya aiko ni. Falamma ra'u zulfatan si'at, yayin da suka ga a ranar tashin alkiyama ko tun a duniyar ma suka ga gashi Za zulfa, ai abin da ya kasance na azaba ɗin ya yi kusa ga shi, ya zama ma'abucin kusanta gare su. Si'at wujuhul ladzina kafaru, wujuhul ladzina kafaru, fuskoki na waɗanda suka yi kafirci sai ta koma baƙi ƙirin, kuma ido ya rena fata, kuma su tabbatar ashe gaskiya ne, su nemi a dawo da su duniya yanzu kuma su yi imani ɗin, tunda yanzu sun ga dil, sun ga gaskiya. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a surat Fatir, suratul Mala'ika, wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqza fihim ko fa yamutu wala yukaffafu anhum min azabiha. Ba za a ce su mutu ba, kuma ba za a daina, kuma ba za a sauƙaƙa wannan azabar ba. Haka za a yi ta musu azaba ba sauƙaƙawa, kuma ba za su mutu ba. La ya mutu fiha wa la ya haya. Wahum yastariquna fiha, suna ta kururuwa a ciki. Rabbana aka rijina, suna ce ya Ubangijinmu a fitar da mu daga cikin wannan azaba. Na amal salihan, a mai da mu duniya, a fitar da mu daga shi, a mai da mu duniya na amal salihan, za mu aikata wani aiki wanda ya kasance salihi, gairar lazi kunna na amal, ai da mu ba ku taɓa yin salihin ba, fiye da wanda muka kasance muna yi. Sai Allah ce da zu ko mala'iku wanda suke kula da wata jami'a, awalan nu'ammirkum, ba mu raya ku ba ne rayuwar da mata zakara fi man tazakkara waje a kuma nazir, ai mun raya ku isasshiyar rayuwar za ku iya ganewa wannan, kuma ga waje a kuma nazir, mai wa'azi ya zo ya gaya muku kun yadda, fazuku, ku ci gaba da ɗanɗanar azaba kawai. Malin zalimi min nasir, babu wani mataimaki ga wanda ya kasance kafiri ne. Wannan ayoyi suna da yawa, mai yawa ita ma mu zo mu bayanai a kanta. Wakila hazal kunti, za a ga cewa kaman abu ne ba a yi shi ba, kuma sannan yanzu an zo ana nuna kaman an yi, an yi, an yi, an yi. Abin da za a yi lalle lalle ai kaman an yi ne, kuma wannan abu Allah ta'ala yana nuna fa an yi ne fa, kaman warwarowa, kaman riwadin ne. Yanzu da kamar a ƙa'idar kwamfuta ma wacce mutum ya yi, a ce da duniyan nan gaba ɗaya a ce a kwamfuta ne aka yi ta, alal misali tun daga farkon annabi Adam ka dan wato to abin nan an danna riwadin baya, za ga cewa duk mu ɗin nan za ga cewa kuma duk muna a komawa cikin iyayenmu, iyayenmu suna cewa ko iyayenmu bishiyoyi suna da haka da haka komai fa yana tafiya, yana tafiya da har sai a koma sai annabi Adam shi kaɗai, shi ma sai ga babu, sai ga shi ma sai ƙasa, sai ga ita ma babu, sai kuma abin da yake kuma kafin ƙasar shi ne za ka yi. In kuma kai forwarding to haka zai ta tafiya, ta tafiya, ta to a ɗan adam ma yana da wannan iko, ballantana kuma Allah subhanahu wa ta'ala. So daga wa'annan su ne ayoyi waɗanda ya kasance aka karanta. Kuma kar a manta mun karanta suratul ɗalaƙi, mun karanta suratul taharimi. Akwai hukunce-hukunce ko da yake waɗanda suke bin karatunmu, waɗanda suke bin karatunmu shekara da shekaru, duk abin da muke faɗa ɗin nan wato duk suna nan da murya da sauti.
Kawai dai muna faɗa ne wani abu daga wanda muka faɗa don saboda na yanzu waɗanda ba su ga wancan ɗin ba, da waɗanda ƙila sun manta, da kuma ƙila akwai wani abu wanda yake za a iya kwatantawa da irin mushkilolin yanzu, shi ne muke ɗan dawowa da shi. Idan a suratul ɗalaƙi akwai wasu daga cikin irin mushkiloli waɗanda suka kasance na ko kuma mas'ala wacce ta shafi kamar irin saki uku ɗin nan, wannan mun fara yin bayani dama akan wannan a can baya. Akwai maganar da aka yi ta wato wanda ya rantse ko ya rantse akan cewa in matarsa ta yi kaza ya sake ta, lalle in ta yi kaza kuma ta yi wannan abin. Yanzu wannan abin da sa na dawo da shi mun maganarsa ya zama doka ta duniya gaba ɗaya yanzu. Hatta hukumomi na duniya, hukumar duniya gaba ɗaya da sauran hukumomi na ƙasashe yanzu na musulmi suna yin sun mai da wannan doka cewa duk wanda ya kasance ya ce da matarsa in kin yi kaza ko in biki kaza ba, ko idan ya kasance kika sake yin kaza to a bakin aurenki, ko kuma na sake ki ko zan sake, ko shi kenan rabuwar mu kenan, ya faɗi dai wani lafazi, ita kuma sai ta je te wannan abin, wannan abin da jiki aka aikata shi, ko wannan abin fita ce, ko wannan abin magana ce da wani wanda ya hana ta ta sake yi. To idan an zo kotu wannan ba a ɗaukarsa cewa wannan sakin da ya faɗa ta saku, sai dai kawai a ɗauke shi kawai kafara ce. Su sun ɗauki kafara ta ciyarwa, kafara ce kai wadda zai ciyar da miskinai kawai 10 da abincin da ya kasance matsakaici. Da akwai magana ta istibra'i, wacce ce zina musulma ce kuma za ta yi aure, ya istibra'in ta yake? A mazhabar malikiya jini uku ne da sauran waɗansu mazhabo, amma akwai wasu malamai sun tafi akan cewa jini ɗaya za ta yi. Manufar istibra'i shine a san cewa wannan mahaifa mashagula ce ko kuma wacce ta kasance gairu mashagula, ha'ila akwai ciki ko hamila akwai, ko ha'ila ce ko ba ciki, kawai abin da ake so kenan. Saboda haka jini ɗaya ma zai iya tabbatarwa. To amma kamar yadda ko ni kaina nake gani, za a ga cewa mace da ciki tana jini, to amma kuma sai ka ga cikin nan bai zube ba, yana nan kamar yadda yake. Za ga mace tana jini, a tana ciki tana jini. Saboda haka ina ganin in dai har zancen masu maganar cewa jini uku ɗin sun fi gaskiya, to amma kuma ai har yanzu ana nan baiwa wacce take ita ba ya ce ba, tana nan dai a jini ɗayan nan, kamar yadda iddata ma jini biyu za ta yi, tunda ba a yin rabin jini, ba a yin rabin idda. Hakan nan ma idan haddi ne, fa alaihinna nisfu ma lil muhsinati min al azab, shi ma haddi rabi za a yi mata, rabin na ya. Saboda haka hanyar da ta fi a abin da ya shafi fatawa shine jini ɗaya.
Za a iya ganewa ta yi jini, jini cikakke, cewa wannan ba ciki a gare ta. Saboda haka ana iya ɗaura aure. Saboda idan mutum ya samu baiwa, za a ce tastabara bi haida, za ka sa ta yi istibra'i da haila guda ɗaya. In ba mai haila ba ce, jini ɗaya. In ba mai haila ba ce ko? Wata ɗaya kenan. Duk littafan nan irin su Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na farko, za a samu wa'annan, a juz'i na 5 za a samu wannan hukunci a ciki. Irin wayannan matsaloli. Sannan kuma rubuta saki, mutum ya rubuta saki, ya saki matarsa amma bai bata ba, daga baya kuma sai ya canza shawara, shikenan bata saki ba. Malikiya akwai wanda suke cewa wai in ka sake ta ma a zuci ta yi. Allah ta'ala baya yin aiki da abin da ka kudurce a zuciyarka hatta ta takallamu bi, har sai ka yi magana da shi, ka zantar da shi.
Ko ka rubuta takardar ka ajiye.
Ai shi ne fada, in ka rubuta takarda ka ajiye kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, baka yanke shawarar za ka bata ka sake ta ɗin ba, ba ta sako ba. Amma in ka gaya mata ka rubuta, ta sako. Ko kuma ita a bincike bincikenta, ko ka sa aljihunka, ko a wani wuri ta ɗauko ta karanta, daga ta karanta ta sako. Ko wani ya karanta ta saku, tun da an samu shaida. Saboda haka a riga taka tsantsan. Duk wanda ya rubuta takarda kuma ya zo yana tunanin shin ya bata ko kar ya bata, akwai wani abu da yake so dai ya ga dama cewa ya yi clearing a zuciyarsa, daga baya ya gaba, to shikenan sai ya soke ta ko ƙone ta, shikenan ba ta sako ba. In ka aika ka ce ka saki mace, ta saku. In ɗan aiken bai je ba, kai ka aika misali biya amma bai je ba, ya yi dungu, sai bayan kamar ko ta ya ci ce ma ta gama idda, kuma sai ya je ya ce wallahi na manta, yau wata 3 kenan aka aikon da takarda an sai ta duba sai ta ga wata 3, ai ma ta yi jini uku, shikenan ta gama idda, ita kuma sai ta yi aure ko da a ranar ne. Za ka iya sakin mace baka gaya mata ba har sai ta gama idda sai ka gaya mata. Ko ka yi tafiya a can gun da kai tafiya ɗin sai ka sake ta ka aiko, amma kuma aiken bai zo ba, irin sa ne ɗin da ya yi to, amma kuma kafin ya zo sai ya kasance ta wuce wata 3 ma, to ta yi idda kenan, shi kenan saki ya tabbata. Idan ma ya kasance mai ciki ce, sai aka ta haihu, shi kenan ta fita daga takaba. Kenan mace za ta iya zama ita sakakkiya ce kuma ta yi idda, zaman idda, amma duk ba ta sani ba. Wannan hukunci ne, amma ya kamata waɗanda suke masu imani su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa komai za su tsakaninsu da Allah za su yi, ba tsakaninsu da kowa ba. To iya wannan matsala za a tsaya, za mu riƙa ɗauko irin waɗannan matsaloli ne daga can Inda a surorin baya. To garaje muke wajen so wai ko a yi karatun da yawa ne, shi ta ake ta wucewa. An fahimta wannan ko? Shi gaba da muke da bayani game da abubuwa da suke saka albarka a abinci. Muna da wa ma min dabbatin fil ardi illa la rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Muna ayyatuha azka ta'amin, surar Kahfi. Sannan akwai li'ila fi Quraish zuwa ƙarshen sura. Akwai wani babban shehi, babban malami, Al-Mansur Al-Halabi rahimahullahu wa radiyallahu anhu, shine ya bada wannan fa'ida. Shi kuma allon wato zaitun, sai ka sassaƙi zaitun sai ka mai da shi allo. Itacen zaitun shi za ka mai da shi allo, sai ka rubuta da ma'ul wardin za'afaran, sai ka rufe, sai ka saka shi a cikin abin da kake so ya yi albarka. Kayan abinci ne ko kayan miya ne, kowane irin abu. Wayansu ma suna sa a gona, sai ka sha gonar ta zama mai albarka. In dami 10 ake girba, sai a yi ta girba, a yi ta girba a gaji. Wata shekara na taɓa yin wake a rora, a rora, in kana roro kuma in ka juya ba sai ga ci. Haka nan aka haƙura aka sare buhu 500 aka yi. Duk gurin kwaɗan ina gonan daga ɓarin yamma tana nan a gaya. Duk gaba ɗaya a gidan alƙali Sani Shu'aibu aka tare wannan buhunhunan na waken gaba ɗaya, can aka tare. Sannan yana alƙalin Gaya, afa shari'a court na Gaya ne. To amma kuma ai daga sannan ba a sake ba, kuma ba wani abu ne ba, kawai Allah ne ya yi gun albarka haka. To shi ne insha Allah shi ma komai zai albarka. Allah ka ƙara mana albarka a dukkan abin da muke yi, a ayyukanmu da abin da muke faɗa, a mu kanmu da dukkan iyalanmu da dukkan waɗanda muke tare da su da dukkan waɗanda suke tare da mu. Allah ka ci gaba da ƙaro albarkarka a wannan ƙasa tamu a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane hali. Ka ci gaba da kare mu a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane hali muka samu kanmu. Innaka ala kulli shay'in qadir. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله، لا إله.